Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce matsalar ƙarancin man fetur da ƙasar nan ke fama da shi na iya shafar tsare-tsarenta game da shirya zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Shugaban hukumar, Farfesa Muhammadu Yakubu, shine ya bayyana hakan a ranar Talata a Abuja a yayin taron tuntuɓa tsakanin hukumar da ƙungiyoyin direbobin haya na ƙasar nan waɗanda suka hada da NARTO da kuma NURTW da sauransu. A cewar Farfesa Mahmud, hukumar zaɓe tana tare da ku game da kokenku na ƙarancin man fetur da ƙasar nan ke fama da shi, da yadda hakan kuma zai iya shafar harkar sufuri, musamman ma a ranar zaɓe. Ya ƙara da cewa magana ta gaskiya ita ce rashin wadataccen man fetur zai shafi shirye-shiryenmu. Shugaban hukumar ta INEC ya ce dangane da wannan dalili hukumar zaɓe za ta gana da kamfanin mai na ƙasa NNPCL domin duba hanyoyi da ya kamata a bi wajen magance wannan matsala. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce akwai wasu jami'ai a fadar gwamnatin tarayya ta Aso Rock da ke Abuja waɗanda ke yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na Asiwaju Bola Tinubu zagon ƙasa domin ya faɗi zaɓe. Da yake jawabi a wani shirin safe na tashar talabijin ta Channels, gwamnan ya ce waɗannan mutane da bai bayyana sunayensu ba suna cike da takaicin yadda Tinubu ya doke 'yan takararsu a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, abin da ya sa suka shiga shirya maƙarƙashiya domin ya faɗi zaɓe. El-Rufai ya ce mutanen na fakewa ne da muradan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yin abin da yake ganin ya dace. Suna ƙoƙarin ganin lalle sai mun faɗi zaɓe, kuma suna fakewa da burin shugaban ƙasa na yin abin da yake ganin ya dace. Zan ba da misali guda biyu. Wannan tallafin man fetur da ake kashewa tiriliyoyin nerori, tuni muka amince a janye shi. Malam Nasiru El-Rufai ya ce ya yi wata tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2021 inda ya nuna masa illar da ke cikin ware sama da tiriliyan 2 wajen biyan tallafin man fetur, alhali kuwa ana kashe naira biliyan 200 kacal a kasafin kuɗin gudanar da manyan ayyuka. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce bai kwana wato baya kwana da shakkar babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe. A yayin tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC Hausa, Atiku Abubakar ya ce bai taɓa jin tsoron fafatawa da wani ɗan siyasa a ƙasar nan ba. Atiku Abubakar ya ce sauran manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar nan guda biyu na jam'iyyun NNPP da na Labour Party ba sa tayar masa da hankali, domin a halin yanzu ma suna kan tattaunawa da su domin yiwuwar haɗe kai a zaɓen da ke tafe. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya kuma ce akwai abubuwa biyar da zai mayar da hankali a kansu da zarar ya samu damar ɗarewa kan kujerar shugabancin ƙasar nan, waɗanda suka hada da batun rashin tsaro da rashin haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasa da batun tattalin arziki da ilimi da kuma lafiya. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ce bankunan ƙasar nan za su ci gaba da karɓar tsaffin takardun kuɗi daga hannun kwastomominsu har zuwa bayan wa'adin 10 ga watan Fabrairu, lokacin da za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin a faɗin ƙasar nan. Mr. Emefiele ya bayyana haka ne a yayin da ya hallara a gaban kwamitin wucin gadi akan sauya fasalin kuɗin ƙasar nan da na majalisar wakilai. To sai dai gwamnan babban bankin bai bayyana lokacin da bankunan za su daina karɓar tsaffin takardun kuɗin naira ba. Tun da fari dai kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Femi Gbajabiamila ya zargi gwamnan babban bankin da saɓawa sashi na 20 na dokar CBN, wacce a cewarsa ta wajabta wa bankuna ci gaba da karɓar tsaffin kuɗi har zuwa bayan wa'adin da babban bankin ya sanya. A yayin da yake jawabi a gaban kwamitin, Emefiele ya ce ya yarda da 'yan majalisar game da sashi na 20 na dokar bankin na CBN. Sashi na 20 na cewa bayan cikar wa'adi za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin, to amma an wajabta wa bankuna karɓar kuɗaɗen, don haka ina tare da majalisa akan haka, a cewar Emefiele. To nan ma babban bankin Najeriya ya ajiye wakilai 30,000 a wurare daban-daban da ke faɗin ƙasar nan domin taimakawa marasa galihu Da waɗanda ke zaune a lungu da saƙo domin musayar kuɗaɗensu da sabbin kuɗi. Babban bankin ya ƙara wa'adin musayar tsaffin takardun kuɗin da kwanaki 10, yana mai cewa kusan kaso 30 cikin ɗari na tsaffin kuɗaɗen na ci gaba da yaɗuwa. Sai dai masu sukan lamarin sun ce kamata ya yi hukumomi su dage a kan wa'adin canjin kuɗin. Aikewa da jami'an Babban Banki na Najeriya ya biyo bayan sanarwar da aka bayar a ranar Lahadin da ta gabata na tsawaita wa'adin kwanaki 10 na wa'adin ranar 31 ga watan Janairu ga al'ummar ƙasar nan da su musanya tsaffin takardun kuɗinsu da sabbi. Babban bankin ya ce an yi haka ne domin baiwa al'ummar ƙasa damar musanya tsaffin takardun kuɗi da kuma rage asara, musamman ma ga waɗanda ke yankunan karkara a kuɗin Najeriya da ke da ƙarancin hanyoyin samun a yankunan Najeriya da ke da ƙarancin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Babban bankin ya kuma amince da wa'adin kwanaki 7 bayan sabon wa'adin, wanda ya zama tilas ga 'yan Najeriya da har yanzu ke riƙe da tsaffin kuɗin su kaiwa babban bankin. Sai dai yayin da wasu da dama ke yabawa da ƙoƙarin da ƙarin lokacin da aka samu, wani mazaunin Abuja mai suna Prince Oromosele ya ce CBN ya ba da kai ne domin matsin lamba daga ɓangaren siyasa. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda dakarun rundunar sojin ƙasar nan ta Brigade ta 29, waɗanda aka fi sani da Operation Haɗin Kai, suka sanar da cewa sun kama wasu mutane 13 masu sayarwa mayaƙan ISWAP kayayyakin da suke amfani da su a hare-haren da suke kaiwa al'umma a jihar ta Borno. Rahotanni daga yankin tafkin Chadi na cewa an kama mutanen ne a ranar Talata a yayin wani samame da dakarun ƙasar nan da na Civilian JTF suka kai kasuwar Benishek a ƙaramar hukumar Kaga. Rahoton ya kuma ce an kama su ne a yayin da suke ƙoƙarin fitar da man fetur mai yawa da abinci zuwa wurin da mayaƙan ISWAP suke. A duk ranar kasuwa, 'yan kasuwa da ke kaiwa mayaƙan ISWAP aiki kan tafi kasuwanni domin siyo musu kayayyakin abinci da man fetur da layukan salula da kayan sanyawa da sauran kayayyakin da suke buƙata, a cewar wannan rahoto. Wasu 'yan bindiga sun kashe baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun yi wa baturen 'yan sandan mai suna SP Mahmud Abubakar kwanton ɓauna ne a sa'ilin da yake tafiya kan titin Naka zuwa Makurdi. Titin na Naka zuwa Makurdi ya yi ƙaurin suna wajen hare-haren masu aikata miyagun laifuffuka a jihar. A nan kuma Allah ya yi wa Sarkin Dutse Nuhu Muhammad Sanusi rasuwa. Kwamishinan ayyuka na musamman a jihar Jigawa, Auwal Ɗanladi Sankara, shine ya tabbatarwa da kafar yaɗa labarai ta BBC da rasuwar, wato da labarin rasuwar sarkin. Sarkin ya rasu ne a ranar Talata a Abuja bayan da ya fama da gajeriyar jinya, kuma ya rasu yana da shekaru 79. Sakatare na musamman na marigayin wanda Wada Alhaji Dutse ya tabbatar wa BBC din da cewa ana sa ran yin jana'izar sarkin a ranar Laraba a garin na Dutse. Kafin rasuwarsa, sarkin ya taɓa zama uban jami'ar jihar Sokoto, wato Sokoto State University. To da yake mun ambaci Sokoto a nan kuma, a Sokoton hadimar gwamnan jihar Sokoton Aminu Waziri Tambuwal akan harkokin ilimin mata, Hajiya Aishatu Maina, ta rasu. Ta rasu ne jim kaɗan bayan halartar taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da ya gudana a ranar Talata a jihar. Tana ɗaya daga cikin mutanen da turmutsutsu ya ritsa da su a ƙofar fita daga filin wasa na Giginya da aka gudanar da taron a ciki. Wani mai babur ne ya faɗi a bakin ƙofar fita daga filin wasan, hakan ya haifar da turmutsutsu. Tana daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su, a cewar wata majiya daga ma'aikatar yaɗa labaran jihar. Da yake ƙarin haske akan faruwar lamarin, shugaban hadiman gwamnatin jihar Ibrahim Magaji Gusau ya ce an ceto marigayiyar, sa'an aka garzaya da ita zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo.
Amma abin takaici ta rasu mintuna kaɗan da kai ta asibitin, a cewarsa. Magaji ya bayyana marigayiyar a matsayin jaruma kuma mai hazaƙa da riƙon amana, sannan ya yi addu'ar Allah ya mata rahama. Kafin rasuwar ta, Hajiya Aishatu ta riƙe muƙamin shugabar ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa NAWOJ a jihar Sokoto. Sa'annan ta taɓa zama mataimakiya ta musamman akan sabbin kafafen yaɗa labarai na zamani, kafin daga bisani aka bata muƙamin hadima akan harkokin ilimi. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda gwamnatin ƙasar nan ta ƙaddamar da wani shiri na magance mace-macen mata masu juna biyu da yara ƙanana a ƙasar nan. Ana sa ran shirin zai rage matsalar ta mace-macen mata da yara da kaso 25 cikin 100 nan da shekarar 2025, kuma ana sa ran zai shafi mutane miliyan 2.300. An yi kiyasin cewa za a kashe kuɗi dala miliyan 4 da miliyan 100 da miliyan 300 da dubu 350 wurin aiwatar da shirin, kuma ana sa ran ƙungiyar Rotary ce za ta bayar da tallafin. Wani rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna Najeriya ce ke da kaso 1 cikin 4 na mace-macen mata da yara da ake samu a faɗin duniya. A cewar rahoton, abubuwan da suka fi yin sanadiyar rayukan matan sun hada da zubar da jini bayan haihuwa da cutar jijjiga da kuma matsalolin da ake fuskanta a lokacin zubar da ciki, sai kuma gudawa da malaria waɗanda ke sanadin mutuwar yara da dama. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan nan za ku ji cewa wasu 'yan Najeriya sun koma yin amfani da kuɗin sefa wurin yin hada-hadar kasuwanci saboda ƙarancin takardun naira. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda shugaban kamfanin mai na NNPCL Malam Mele Kyari ya ce babu wanda ya ƙara farashin mai a Najeriya. Shugaban ya musanta ikirarin da wasu ƙungiyoyi masu dakon mai suka yi a baya na cewa an ƙara farashin. Mele ya bayyana haka ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ranar Talata akan matsalar ƙarancin mai da ake fama da ita a Najeriya. Cikin matsalolin da aka ambato da ake ganin su suke kawo tarnaƙi ga man sun hada da ɓangaren jigilar man da kuma ɓangaren farashin da aka gaza samun daidaito. Mele Kyari ya kalubalanci duka masu ruwa da tsaki da suka halarci taron da su bayyana wanda ya ce musu an ƙara farashin man ko kuma su gabatar da hujjar sun saye shi a sabon farashin da suka yi kirari. Tun a baya dai ƙungiyar masu gidajen mai masu zaman kansu reshen jihar Kano ta tabbatar wa da BBC cewa gwamnatin Najeriya ta fara wato ta ƙara farashin man fetur a hukumance da kaso 8.8 cikin 100, inda a halin yanzu farashin ya koma naira 185 a Lagos da kuma 220 a wasu sassa na ƙasar nan. An dai shafe kusan shekara guda a ƙasar nan ana ƙarancin man fetur da kuma rashin tabbas akan farashinsa. Rahotanni daga jihar Sokoto na nuni da cewa wasu mutane sun fara yin amfani da kuɗin sefa a maimakon naira a wurin gudanar da harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. Bayanai sun yi nuni da cewar akasarin masu cinikayya da kuɗin sefa masu ta'ammali ne da 'yan kasuwa masu zuwa daga jamhuriyar Nijar. Tun Tun bayan da aka fara samun matsalolin cire sabbin kuɗaɗe na naira ne wasu 'yan kasuwa, musamman masu gudanar da harkokin kasuwanci a tsakaninsu da 'yan Nijar, suka koma yin amfani da kuɗin na sefa kasantuwar cewa babu manyan kuɗaɗen naira. Alhaji Rila ɗan kasuwa ne a tsohuwar kasuwar Sokoto, ya kuma ce saɓanin dabaru ne, wato sabbin dabaru ne ke fitowa a hankali domin samun mafita a yayin da darajar sefa ta rikito saboda sabon salon da aka bullo da shi. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an naɗa Manuela Roka Bote a matsayin Firaministan Equatorial Guinea, mace ta farko da ta taɓa riƙe wannan mukami a tarihin ƙasar. Shugaba Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, wanda ke mulkin ƙasar tun a shekarar 1979, shine ya sanar da hakan a ranar Talata a cikin wata dokar shugaban ƙasa da aka karanto a kafar talabijin. Mataimakin shugaban ƙasar Teodoro Nguema Obiang Mangue, wanda ɗan shugaban ƙasar ne, ya taya ta murna. A karon farko cikin tarihin Equatorial Guinea an naɗa mace ga kan mukamin firaminista, na taya ki murna, kamar yadda ya wallafa a wani saƙon Twitter. Ms. Rote ta taɓa riƙe mukamin ministan ilimi bayan da aka naɗa ta a kan mukamin a shekarar 2020. Ta maye gurbin tsohon Firimiya Francisco Pascual Obama Asu, wanda ya riƙe mukamin tun a shekarar 2016. Dubban makarantu a Birtaniya na fuskantar matsaloli a yayin da malaman makarantar ƙasar suka tsunduma cikin wani yajin aiki. Sai dai ba su kaɗai ba ne suka ajiye ayyukan nasu. Malaman da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta NEU na yajin aiki a Ingila, yankunan Ingila da Wales. Ƙungiyar ta ce fiye da malamai 100,000 za su shiga cikin wannan yajin aiki, lamarin da ka iya shafar makarantu 23,000 a cikin 26,000 da ake da su a ƙasar. Wasu dubban ma'aikata a jami'o'i 150 da ke Birtaniya su ma sun shiga yajin aikin. Akwai kuma kimanin ma'aikatan gwamnati su 100,000 da ke aiki a ma'aikatan gwamnati 124 sun ajiye aiki saboda suna buƙatar a ƙara musu albashi da alawus alawus. Sa'annan direbobin jirgin ƙasa ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta ASLEF su ma sun shiga yajin aikin, inda yawancin kamfanonin sufurin jiragen ƙasa a Ingila ma suka shiga yajin aikin. Baya ga su, direbobin motocin haya na kamfanin Abellio a birnin London ma sun shiga yajin aikin. To daga fagen wasanni kuma, akalla alƙalan wasa 29 daga Najeriya za su samu ƙarin girma zuwa alƙalan wasa da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanda zaman su, kuma wannan matakin zai ba su damar yin aiki a wasannin da FIFA ɗin ke shiryawa a shekarar 2023. Za a gudanar da bikin ne a cikin filin wasa na ƙasa na Moshood Abiola da ke Abuja. Alƙalai bakwai za a baiwa bajin FIFA a mataki na farko, sannan wasu bakwan za su samu mukamin mataimakin alƙalan wasa na FIFA. Wasu mata guda huɗu kuma za a naɗa su cikakkun alƙalan wasa mata na FIFA, inda wasu matan guda uku za su samu mukamin mataimakin alƙalin wasa na mata na FIFA. Akwai wani rukunin kuma na alƙalan wasan ƙwallon ƙafa na yashi da ake bugawa a gaɓar teku. Sannan an naɗa wasu mutum huɗun su zama alƙalan wasan gasar futsal. Manchester City na zawarcin James Maddison a bazara, sa'ilin da ya rage wa ɗan wasan mai shekaru 26 da ke yarjejeniyarsa da ke buga wa Ingila ƙwallo shekara ɗaya kacal akan yarjejeniyarsa da Foxes, inji jaridar Mail. Harry Maguire bai taɓa tunanin komawa Inter Milan a matsayin aro ba, kuma ɗan wasan mai shekaru 29 zai ci gaba da zama a Manchester United har zuwa ƙarshen kakar wasanni, inji jaridar Fabrizio Romano ta ƙasar Italiya. Chelsea ta tuntuɓi Inter Milan game da shirinta na cefanar da ɗan wasanta na tsakiya Nicolo Barella, amma kulob ɗin na Serie A bai shirya yin adabo da ɗan wasan mai shekaru 25 ba, inji jaridar Tutto Mercato, ita ma ta ƙasar Italiya. Babban jami'in Inter Milan Giuseppe Marotta ya ce zaɓin Milan Skriniar ne ya ƙi ƙulla sabuwar yarjejeniya ya kuma tafi idan kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 27 ta ƙare a bazara, inji jaridar Sport Mediaset. Bournemouth ta yi fatali da damar sayen mai buga wa Roma tsakiya Nicolo Zaniolo bayan da ɗan wasan Italiya mai shekaru 23 ya sauya ra'ayi game da shiga ƙungiyar, inji Sky Sport Italia. Yunƙurin sayen ɗan wasan tsakiya na Spaniya Isco, wanda baya igiyar kowace ƙungiya a kansa zuwa kulob ɗin Union Berlin a Jamus bayan da ya bar Sevilla a watan Disamba, ya gamu da cikas, inji jaridar Goal, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.